Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, yan uwa masu kallon mu a ko ina da masu sauraron mu, muna yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna taya juna murna kasancewa a wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadan. Muna tare da wannan tasha mai tarin albarka a wadda ke da suna New Africa TV Hausa, a wannan shiri namu na Giza'ur Ruh, wato ainihin abinci da ake bawa wato ainihin zuciya ko kuma rai. Yau za mu tattauna ne a wato haƙoƙa na maza akan matansu, haƙƙin miji akan matarsa. Mazaje suna da haƙoƙa akan matansu. Mata su saurara da kyau, san cewa shigansu aljanna yana ƙarƙashin tafuffukan wato ainihin kafan mazajensu. Wannan wato kinaya ce ta biyayya na kai tsaye ga wato ainihin miji. Shi yasa tun farko ba a so mace ta auri wadda ba ta so, ta auri wadda take so, domin wasu abubuwan ba su yiwa idan babu danƙon zumunci na soyayya tsakaninsu. Domin cikin haƙƙin mijinta a kanta ta samar masa da natsuwa, ko mai kuɗi ne, ko basarake ne, ko talaka ne, ko malami ne, duk abin da ya kasance matuƙar ta da ta aure shi, to haƙƙinsa ne a kanta ta samar masa abin da ake cewa nutsuwa. Ba ta tayar mai da hankali ba, ba ta musguna mashi ba, ba ta sa shi a gaba ba, ba ta fitine shi ba, ba ta zage shi ba, ba ta shaƙe shi ba. Dan duk ana samu a wannan zamani na mace ta bijire, ta shaƙe mijinta, ta ce a sake ta. Duk waɗannan ana samu saboda ƙarancin rashin sanin ko kuma yin wato ainihin jifa da haƙoƙa na maza akan matansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la'aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin ayoyin kasancewansa shine ubangijin talikai, shi ya halicci komai da kowa. Cikin wannan alamomi ya sanya shi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halatta maku akan kawunanku wato ainihin wato mata, matayenku. Komai Allah Tabaraka wa ta'ala ya shi namiji da mace. Tsuntsaye akwai maza, akwai mata. Jaki akwai jaka, akwai jaki, akwai doki, akwai kishiyarta, akwai raƙumi, akwai raƙuma. Duka Allah Tabaraka wa ta'ala haka yi halittunsa, akwai namiji, akwai mace. Saboda haka cikin 'yan adam akwai namiji, akwai mace. Ita mace akwai haƙƙin da dole sai ta ba da shi, in ba haka ba ta saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Litaskunu ilaiha, domin mijinta ya samu nutsuwa a tare da ita. Wata matar mijinta ba tsoronta yake ji saboda sharrinta, kaga babu nutsuwa. Wani mijin in zai shigo gida gabansa faɗuwa yake saboda sharrin hajiya. To irin wa'annan mata sun kwasan ma kansu abin da ba za su iya ba gobe kiyama. Cikin ayyukan mace ta mai da mijinta sarki, komai yake buƙata a gidan nan ta mashi, matuƙar ba haramun ba ne. Shi yasa hadisi ya nuna ko da akan abin hawa ya nemi saduwa da ita ya samu nutsuwa ya biya bukatansa, kar ta ƙi, wato ainihin an samu shi. Bare a gida wasu matan sai su hana mazajensu nutsuwa saboda su hana su haƙƙinsu na biyan buƙatan sha'awarsu. Tana amfani da wannan makami ne don ta cutar da shi. Shi sa wani sai ya yi lalama, wani ma sai ya ba da wani abu, wani ma sai ya yi kaza, sa'an nan tukunna haƙƙinsa na aure a bashi. To haƙƙinsa ne biyan buƙata na taimai biyayya kai tsaye. Waje alabainakum mawaddatan wa rahma, Allah ta'ala ya sanya tsakanin wato ainihin ma'aurata soyayya da tausayi. Haƙƙinsa ne ke so shi so na gaskiya ba na munafurci ba. Sai ka samu labari a wasu wurare mace ta bar gidan mijinta da alkawarin za ta je gajen yan uwanta, za ta je wani biki, amma ta tafi wajen kwarto, ta je wajen wani namiji. Ana samun wannan da yawa. Kada Allah ya sa mata musulmai a same su cikin wannan. Ku dai da kuke sauraro na a yanzu mata, na san imanin ku yana da yawa, ba da ku ake ba.
Amma ana faɗi ne domin kar a faɗa sharrin shedan. Kada ki yadda ki ha'inci mijinki a cikin abin da ya zanto amana tsakaninki da shi. Hakkinsa ne ki rufa mashi asiri. Kar ki je ki tona asirinsa, ki je ki ce kaza, ki ce kaza, ki ce kaza, ba daidai ba ne. Hakkinsa ne a kanki ki tausaya masa. Idan ya ce kina buƙatan kaza, ya ce ba da shi, to kar ki ce a lambaran sai an nemo. In ba haka ba a ga bala'i. To ke ce bala'in, kuma za ki ga bala'in. Duk macen da take hura mai gidanta wuta cewa sai ya ga kaza, sai to ita ma za ta gani. Sa'annan cikin haƙƙinsa shine sirrin da ya baki a hannunki, karki je ki baza. Wasu matan bakinsu kamar 'yan jarida. Ita ba aikin jarida take ba, ba a gidan TV take aiki ba, ba ta aiki, amma ba bakinta ta je nan ta faɗi, ta je nan ta faɗi, da gulma da gaskiya da ƙarya duka ta faɗi. Ta tona asirin mijinta, ta je ta faɗi duk abin da bai kamata ta faɗi ba. Duk wannan rashin tsare haƙƙi ne. Cikin haƙƙin wato da yake da shi a kanki, ki mai kwalliya na duk abin da ake yi na zamani. Kar ki zamanto ba gidajiya, ya zanto shi mijinki kullum sai ya je waje ne zai sha'awa, amma idan ya zo gida kina nan kina tsami, kina wari, kaya kin ɗaura mai dauɗa, ga kinan a kicin, an ganki an ga aikin gida. To bari ka ga a ce wani biki ya taso za a je Abuja, nan za ki karkaɗe kaya ki sha kwalliya, in ya ganki ma bai iya gane ki. To irin wannan sharri ne mata suke jawo kawunansu. Haƙƙin mijinki ne shi kaɗai ya ga kwalliyanki, sai dai kuma wanda ke muharramanki, kaman babanki, kaman mamanki da sauransu. Cikin haƙƙinsa ne mijinki da ya saka ki a gida kina mai addu'a na fatan alkhairi ba sharri ba. Wasu matan addu'an sharri suke mazajensu, musamman idan ta ji zai ƙara aure sai ta yi addu'a Allah ya karya arzikinsa, ai sai da arzikin zai yi auren, ta ɗaga hannu ta gaya ma Allah. To kaga irin wannan bata ba da haƙƙi ba. Ai haƙƙin ki a kansa shine, a haƙƙinsa a kanki shine ki mai addu'a na alkhairi. Idan ya sa aure a gaba, ki taimaka mai da addu'a Allah ya sa wadda za a aura ta zamanto mai kafan arziki, mai imani, mai kaza, mai kaza, mai kaza, da za a zauna lafiya. Amma ba ki dinga shiga bokaye ba cewa ba dai a gidan nan ba, ba dai kina raye ba. Duk wannan tauye haƙƙi ne namiji. Sa'annan haƙƙinsa ne a kanki ki girmama duk wanda ki girmamawa, musamman mahaifiyarsa. Za ka samu da yawa mata suna faɗa, suna kishi da mamar mijinsu. Ke da ba dan ta ɗauke shi a cikinta ba wata 9 ko fiye ko abin da ya kasa haka, ya zo duniya ta yi hidima da shi har ya zama abin da zama, har ya gan shi, har ya aure ki, ke da ba dan ita ba za ki aure shi. Amma ki sa ta a gaba, komai ki ce ba za a bata ba, komai ki riƙe, yan uwansa ba sa moran sai ke kaɗai, kin zama shaidan a cikin gida. To duk wa'annan ke jawo mata bala'in duniya. Kaga mace tana ramewa, ba ciwon kanjamau ba ne da ita, a'a, tunanin shari ta ko ta ko ina, musamman in aka ce mijinta zai ƙara aure. To abin da nake baki shawara shine duk haƙoƙan mijinki ki bashi, domin ibada kike yi, Allah kaɗai zai biya ki. Mata da yawa za su shiga aljanna saboda kiyaye mutuncin aure. Sa'annan cikin haƙƙin sa akan ki, ki mai nasiha. Kin san rauninsa fiye da kowa. Wani, eh, ka gani zaman da muke tare da kai, na san kaza, na san kaza naka. Ba faɗi nake mutane ba, ina gaya maka ne dan ka gyara, domin gobe kiyama mu taru cikin aljanna. Ba fallasa shi ba. Shine amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Cikin haƙƙin sa ne ki bashi shawarwari masu amfani. Kar ki bashi rikitattun shawarwari wanda zai rikice ya ma kauce ya je ya faɗa cikin wani bala'i, cikin fitina. Ki bashi shawara na gaskiya. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna bashi shawara, shawarar da ke fidda shi daga cikin kunci na jama'a, wadda ke bashi nasara akan jagorancinsa. A da wannan lokacin insha Allah, a lokaci yana nuna mana cewa yayi, ina mana fatan alheri, mu sha ruwa lafiya, sai mun sake saduwa a shiri na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.